Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. A kullum abin da nake magana a kai shine kowa ya gani ya san kama abin da zan magana. Idan ba kan Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ba, ba abin da zai kai ni in fito in yi magana a media, Facebook, TikTok, WhatsApp da YouTube. Duk in ka gani akan nan ina magana akan Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ne da kuma ƙasa ta Najeriya. Ya za a yi ƙasa ta Najeriya ta gyaru? Sai mun samu shugaba ƙwararre mai jin tsoron Allah irin Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Idan muka samu irin su Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, to in Allah ya da ƙasar mu za ta gyaru, mu ma kanmu za mu gyaru da ikon Allah. Saboda Dr. Rabiu Musa Kwankwaso idan ka duba shi kaɗai ne wanda yake yin siyasa tsakanin shi da Allah ta ci gaban ƙasa da ci gaban talaka da kare haƙƙin ɗan adam. Kowaye kai za a kare maka haƙƙinka. In ka ga ka tozartar da ka tozar, to kai ka tozartar da kanka. So saboda haka mu fito mu jajirce a 2023 mu zaɓi Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Dr. Rabiu Musa Kwankwaso nan shine wanda ya cancanta ko kuma ya dace mu zaɓa a matsayin shugaban ƙasa. Idan muka kuskure shi, to komai na iya faruwa, amma babban addu'ar mu Allah ya zaɓa mana shugaba na gari. Zaɓin mu shugaba na gari shine Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, saboda komai a zuba yake a faifai. Idan ka duba kai deciding, ka duba ka gani a shugabannin da muke da su, Dr. Rabiu Musa Kwankwaso shi kaɗai ne zakaran fice, shi kaɗai ne wanda yake yin abu don talaka. So saboda haka nake so mu fito kwanmu da kwarkwatanmu, alhamdulillah, kwanmu da kwarkwatanmu mu fito mu zaɓi Dr. Rabiu Musa Kwankwaso a matsayin shugaban ƙasa. Matsayin shugaban ƙasa muka zaɓi Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, in Allah ya yarda za mu samu ci gaba, sannan kuma za mu samu abin da muke so. Samun abin da muke so yana ɗaya daga cikin zaɓen shugaba na gari. Na yi atishawa, kada ku ɗauka fa corona ne, ni ba corona nake da shi ba, dan na riga na gama treating ɗina na corona. Ka gan shi? Ga katina na corona. Ka gani? Wannan shine katin corona. Idan baka da shi, kai ƙoƙari ka same shi, zai taimaka maka shi ma COVID-19. Ka gan shi? Zai taimaka maka komai da komai wajen abunan ɗinka. So in ka ga mun yi atishawa mu mura ce. To saboda haka kada ku damu, da Allah ku yi haƙuri. So mu fito mu zaɓi Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, shine ci gaban mu da ci gaban ƙasarmu, ci gaban iyalanmu. Za mu samu kayan more rayuwa. Na biyu kuma ina so in faɗa muku, duk wanda farkon kallon shi kenan na bidiyo na kamar yadda nake faɗi, ko kuma daman kana kallo, in ka shiga YouTube ka rubuta Hassan Ma'azu, za ka ga picture nawa kamar yadda ka gani haka, za ka ga picture nawa, ka shiga picture nawa, in ka shiga za ka ga complete video na da sauran bayani za ka fahimta a gurin. Idan kuma a Facebook ne, za ka rubuta Hassan Ma'azu shi ma za ka gani, ko ka rubuta Hassan Hassan za ka gani. Akwai wanda za ka gani da uniform na soja, akwai wanda za ka gani da normal kaya na civilian. So idan ka shiga kuma TikTok in baka gani ba, za ka iya rubuta Hassan Ma'azu shi ma. So ina yi muku godiya masoyana da masoyan Dr. Rabiu Musa Kwankwaso da masoyan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, jagoran dukkan wani talaka ko kuma dukkan wani ɗan adam da yake a raye a duniya, wanda duk wanda ka gani a halicce a nan duniya, mutum da aljan da dukkan dabbobi da ƙwarika, albarkacin shi muke ci. To Allah ya ƙara mai daraja, kuma muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala dan zatin shi, dan ɗan gatan shi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da Alƙur'anin shi, ya taimaki Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya bashi mulkin ƙasar nan a 2023 by grace of God, in Allah ya yarda. Ni ne naku Hassan Ma'azu NCB, ƙaramar hukumar Tsanya a local government. Sai mun haɗu. Sannan na mance in faɗa muku wani abu, da Allah ku yi haƙuri dukkan mai saurare na. Ina so zan riƙa sakin bidiyo na duk ranar Lahadi. Duk ranar Lahadi zan riƙa sakin bidiyo na, saboda sakamakon za ku riƙa ganin a cikin kayan aiki ne. So har gobe idan na tuna Dr. Rabiu Musa Kwankwaso a duk yanayin da nake, ina iya yin bidiyo in tura. Saboda ni damuwata, babbar damuwata yanzu, ba ni da wata matsala, ba ni da wata damuwa wadda ta wuce in ga cewa Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya ci zaɓe a 2023, ya zama shugaban ƙasar Najeriya. Abba Gida Gida ya zama mana gwamna a jihar Kano. Babban burina ya gama cika, kuma babbar addu'a ta Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mana a ce muna raye za a yi wannan zaɓe 2023. Allah ka kai mu wannan lokacin. So zan riƙa sakin bidiyo na duk ranar Lahadi. Duk ranar Lahadi zan riƙa sakin bidiyo na yanayin yanda ya wadata, saboda sha'anin rayuwa, harkokin yau da gobe. Saboda bidiyon nan da kake gani, idan na saki guda uku, misali na sa uku a YouTube, duk YouTube in zan sa bidiyo guda uku, aƙalla zan kashe data kawai, zallan data zan kashe ta 3000, ai zan kashe ta 6000.
Idan har bidiyo na ya kai minti 20, duk minti 20, ka ga bidiyo uku minti 60 kenan ko? To duk in zan tura su sai na ƙona data 6,000 a YouTube kawai. So kaga kamar Facebook kuma data da zan ƙona ba wuce kila ta 1,500 ba a bidiyo uku. Dan TikTok ba zai ci wani data da yawa ba, shi ma bai wuce 1000 naira da sauransu. So saboda haka nake so duk ranar Lahadi zan riƙa sakin bidiyon a ta kowanne kafafe wannan na Facebook misali, YouTube da TikTok. Duk ranar Lahadi zan riƙa sakin bidiyo wanda ya shafi ƙasa ta Najeriya kuma ya shafi Dr. Rabiu Musa Kwankwaso gabaki ɗaya. Kila a YouTube, a misali kamar Facebook ɗin da sauransu, za ku riƙa ganin comment ɗina da ɗan short video da sauransu. Amma complete video wanda zan yi akan ƙasa ta kan Dr. Rabiu Musa Kwankwaso zan riƙa barin shi duk ranar Lahadi. In Allah ya yarda zan riƙa saka muku shi. Ni ne naku Hassan Ma'azu, kuma na gode, Allah ya saka da alkhairi. Mu sani cewar 2023 in muka fito mu zaɓi Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Dr. Rabiu Musa Kwankwaso shine mafitanmu da yadda Allah.